Mataimakin gwamnan jihar Kano, Alhaji Murtala Sule Garo, ne ya bayyana hakan a madadin Gwamna Abba Kabir Yusuf yayin bikin yaye jami'ai a kwalejin koyar da ayyukan tsarin kula da koyon aikin sojan ruwa na Rundunar Sojin Ruwa da ke Dawakin Tofa. Ya kuma buƙaci waɗanda suka kammala horon da su kasance masu bin doka da ladabi, tare da nuna gaskiya, biyayya da kishin ƙasa a duk inda suka tsinci kansu. A nasa jawabin, kwamandan kwalejin, Kwamando AA Madawaki, ya ce horon ya haɗa da koyar da sana'a da horon soja domin ƙara ƙwarewa da shugabanci a fannin aiki. A wani ɓangare na ziyarar, mataimakin gwamna ya kuma duba wasu ayyukan ci gaba da shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ya aiwatar a sassa daban-daban na jihar. Gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umaru Radda, ya jagoranci wata ganawa ta musamman da sarakunan gargajiya na jihar domin tattauna hanyoyin ƙara ƙarfafa tsaro a faɗin jihar Katsina. Ganawar ta gudana ne a gidan gwamnatin jihar Katsina, inda aka samu halartar Mai Martaba Sarkin Katsina, Alhaji Abdulmuminu Kabir Usman, da Mai Martaba Sarkin Daura, Alhaji Umar Faruk Umar, tare da sauran sarakunan gargajiya na jihar. Rahotanni sun bayyana cewa tattaunawar ta mayar da hankali ne kan yadda za a ƙara haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da hukumomin tsaro da kuma sarakunan gargajiya domin magance matsalolin rashin tsaro a cikin da wajen jihar. Gwamna Dikko Umaru Radda ya jaddada muhimmancin rawar da sarakunan gargajiyan ke takawa wajen tabbatar da zaman lafiya da kuma tattara bayanan sirri da za su taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da ayyukansu. An kuma amince da ci gaba da haɗin kai domin ƙarfafa matakan tsaro da tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a jihar Katsina. Masana tattalin arziki sun buƙaci gwamnatin ƙasa da ta ƙara ƙaimi wajen aiwatar da matakan da za su taimaka wajen farfaɗo da tattalin arziki da kuma rage tsadar rayuwa da ke ci gaba da addabar al'umma. Rahotanni sun nuna cewa hauhawar farashin kayayyaki da ƙarancin ikon saye na ci gaba da shafar rayuwar 'yan siyasa. Masana sun bayyana cewa akwai buƙatar gwamnati ta ƙarfafa harkokin noma, inganta samar da ayyukan yi da kuma tallafawa 'yan kasuwa domin bunƙasa tattalin arziki. Ƙungiyar Malaman Jami'o'i ta Najeriya, wato ASUU, ta yi gargaɗin cewa za ta iya ɗaukar matakan ƙungiyoyi idan gwamnatin da abin ya shafa ba ta biya mata bashin albashin da sauran haƙƙoƙin da ake bin su ba, tare da rashin aiwatar da yarjejeniya da aka cimma a baya a Jami'ar Jihar Yobe. Rahotanni sun nuna cewa malaman jami'ar sun bayyana damuwa kan jinkirin biyan kuɗaɗen arrears da kuma rashin cika alƙawari da aka amince da su, lamarin da suka ce yana da shafar ingancin koyarwa da gudanar da karatu a jami'ar. An buƙaci gaggauta tattaunawa mai ma'ana domin kaucewa dakushe tsarin ilimi a jihar da kuma ƙasar baki ɗaya. Kamfanin dillancin labarai na ƙasar Lebanon ya rawaito cewa an kashe akalla mutane 16 a hare-haren da Isra'ila ta kai a garuruwan Sharqiya da Harub da Kafr Ramal da Kafr Jos da kuma Kafr Sai da ke kudancin ƙasar. A cewar kafar yaɗa labaran ƙasar, tun da sanyin safiyar yau ne sojin Isra'ila ke ci gaba da kai hare-hare da makaman roka kan birnin Nabatieh da kewayen. ASUU ta ce idan ba a gaggauta magance matsaloli ba, za ta iya shiga matakin yajin aiki domin matsa lamba ga gwamnati da hukumomin da abin ya shafa cikin alƙawuransu. Wannan dai na faruwa ne duk da cewa sakin layi na farko na yarjejeniyar fahimtar juna tsakanin Iran da Amurka ya ba da tabbacin kawo ƙarshen ayyukan soji nan take.
A duk fagagen da ciki har da ƙasar Lebanon. Rashin jituwa tsakanin Amurka da Isra'il kan dakatar da kai hare-hare a kudancin ƙasar Lebanon. Ƙarshen takaitattun labaran kenan tare da ni Halima Musa Idris, Kano Live 24.